Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kun yi ne cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi muku alkawari, yau ne za mu kawo muku wannan sabon shiri namu mai suna Barka da Dare. Shiri ne da muke kawo muku daɗaɗɗen labarai da ma al'amuran da suka shafi yau da kullum. Sannan kuma wannan karan za mu fara baku damar shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ku tofa albarkacin bakinku ta hanyar baku lambar waya. A ciki kuma muke kawo muku labarai na nishaɗi. Sannan kuma muke kawo muku shirin Ko Kun San. Shiri ne da muke baku labarin abubuwan da suka faru waɗanda ta iya yiwuwa ba ku san su ba a tarihin duniya. Yanzu kuma in kun shirya, za mu fara shirin gadan-gadan. Mun gode. Labarinmu na farko a cikin wannan shiri namu na Barka da Dare labari ne na wasu ƙawayen juna guda biyu, wato Zainab da kuma Rukayya. Zainab da Rukayya sun kasance maƙwabtan juna ne kuma aminan juna shaƙiƙai, wanda duk inda aka gansu ma ana musu laƙabi da Hassana da Usaina, duk inda suka shiga an san su a cikin wannan garin nasu. Zainab ta kasance tana da wani masoyinta wanda take so, kuma kowa ya san da wannan soyayyar tasu da shakuwa, wanda ana musu lakabi da Laila Majnun, wasu kuma suna ce musu Romeo da Juliet. Tafiya dai ta tafiya har ta kasance an kawo kuɗin Zainab, shi wannan masoyin nata dai shi za ta aura. Sai da tafiya ta fara yin nisa ya kasance saura wata 2 bikinsu. Zainab ta gano cewa akwai wata soyayya da shakuwa mai ƙarfi tsakanin saurayin nan nata da Rukayya, wanda ta kai ta kawo ma sai da saurayin nan ya aika aka karɓo mai kuɗin aurensa da ya kai wa Zainab, har suka yi aure da ita wannan ƙawar Zainab ɗin. Tafiya ta tafiya, baƙin ciki ya baƙin ciki. Zainab ta kasance ta rasa yadda za ta yi ta rama wannan abu da aka yi mata. Magana dai ta yi nisa, ka taƙaice muku zance, sai da suka kai aƙalla kimanin shekara 1 da aure. Ana cikin wannan hali ne sai mahaifin Rukayya ya zo wa da Zainab batun aure, wanda ta amince da shi suka fara soyayya. Abin har ya kusa kaiwa ga manya su shiga ciki. To ana haka, bayan tafiya ta yi nisa, sai baban tsohon saurayin Zainab, wato wanda ya ci amanar ta, ya aiko mata da saƙon cewa shi ma yana so ya aure ta. Turka shi. To wai a nan waye Zainab ya kamata ta aura? Baban aminiyarta ko kuma baban tsohon saurayinta da ya ci amanarta? Shi ne ake so a tafka muhawara domin gano wanda Zainab ya kamata ta amincewa. Kamar dai yadda muka sani cewa na yi muku alkawari za ku shigo cikin wannan shiri namu domin a fafata da ku. Bayan kuma wannan labari mun gama fafatawa da ku, za mu shiga shirinmu na gaba. Shirin Shin Ko Kun San shiri ne da za mu ba ku labari akan abubuwan da suka faru a duniya wanda ya gabata, za iya yiwuwa ko ba ku san shi ba. Lambar wayanmu dai da za ku same mu a daidai wannan lokacin ba baƙuwar lamba ba ce, lambar mu ce da kuka saba samun mu a ciki. Kuma ga ta nan mun rubuta ta akan sunan wannan shiri. Ga waɗanda kuma ba su samu damar ganin ta ba, to ga ta nan a rubuce. Ta kan lambar ne za ku iya samun mu domin mu je yadda za ku fafata. Wa ya kamata Zainab ta aura? Baban tsohon saurayinta ko kuma baban ƙawarta da ta ci amana? Gode, sai mu ji ku. Ga waɗanda ba su samu layinmu ba saboda matsalar network ko kuma wasu sun riga su kasancewa, Za su iya aiko mana saƙon ra'ayinsu ta wannan dai lambar da kuke gani. Mun gode. Network za ku yi ta kira ne lokaci guda, wanda kiransa ya yi sa'a ya shigo. To ga wani kira nan mun samu. To Fatima Salihu, kin dai ji labarin da muka bayar, to ki a ganin ki wa ya kamata ta amincewa ta aura?
Ai ina, baban Rukayyan nan fa zan aura.
Baban Rukayya, ita ƙawar taki kenan da ta ci amanar ki.
Ƙawatawa, saboda in na aure baban Rukayya abin sai ya fi mata ciwo, saboda mata ai sun fi wannan kishin.
To fa, wato gwanda ki kuntata mata.
Yawwa, amma in na aure shi baban shi ai ba zai ji a jikinsa sosai kamar yadda mace za ta ji ba. In na aure babanta, kaga na fa zama uwarta kenan, in ta zo dole ta riƙa ciye.
Wato dai shi in kika auri mahaifinsa ba lallai ya mata ciwo, ya miki ciwo ba kenan.
Yawwa, ba lallai ya mata ciwo ba. Amma ita in na auri babanta wallahi abin sai ya fi mata ciwo.
To fa kar fa ki manta cewa shi ma in kika auri baban nashi kin zama fa uwa kenan a gare shi.
Ai abin da nake nufi, ai su maza ba su cika wannan damuwa ba, mace ne ta fi shiga wannan damuwa.
To muna godiya Malama Fatima da kasancewa da wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novels. Muna fata dai kin danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa.
A ina tunanin tun farkon buɗewa na danna subscribe.
To muna godiya sosai da sosai Malama Fatima, sai an jima.
Na gode.
Yawwa. To ‘yan uwa, kun dai ji ra'ayin Malama Fatima Salihu, inda ita kuma ta ce gwanda ta auri mahaifin Rukayya wanda ya kasance ƙawarta da ta ci amanarta. To muna dai jira mu ji saƙon ra'ayoyinku. Saɓanin network ne ake samu, duk wanda kiransa ya fi ƙarfi shine zai shigo mana. Ga wani layi nan yana kira. Assalamu alaikum. To tangarɗar na'ura, layin dai ya yanke. Ya aiko mana da saƙonninku. Amma kuma duk wanda zai aiko da saƙon shi ya fara rubuta sunan shi, sannan sai ya faɗi saƙon da yake tafe da shi. Kamar nan da muke gaya muku, wata lamba ta aiko mana da saƙo cewa salam, na yi ƙoƙarin samun ku amma network ɗina ba shi da kyau, to sai a yi haƙuri. Domin saƙon yankewa bai zo gaba ɗaya ba. Inda kuma ta nan ɓangaren Farida Effects take cewa masha Allah, inda Aisha Sunusi take cewa muna godiya. Abba 53 Lagos ya ce thank you. Inda Sani Naja'atu ita ma ta yi mana alamar jinjina. To muna godiya ‘yan uwa. Har yanzu dai muna nan kan layinmu muna jiran ɗaukar wayoyinku da kuma saƙonninku. Da dama na ra'ayoyin jama'a kan wannan labari, inda Jamila Salihu daga Saudiya ta aiko mana saƙonta ta WhatsApp, inda take mana sallama tare da fatan alkhairi. Sannan ta ce ni dai a ganina Baban Rukayya ya kamata ta aura, domin shi ne za ta ji ciwon abin da ta yi mata. Domin da Rukayya ba ta ba da dama ba, ba za ta ci wannan saurayin ba zai samu damar cin amanar ta har haka ba. Don haka da yadda abu zai fi mata ciwo shine ta auri mahaifin Rukayya ba mahaifin tsohon saurayinta ba. Inda a daidai wannan lokacin ga wani kira nan yake shigo mana. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. To kiran da ya yanke. Inda a gefe guda kuma Bilkisu Abdullahi take cewa masha Allah. Sai kuma saƙon da muka samu daga wajen Marakisiya Sha'aibu take cewa ni dai a gani na gaskiya mahaifin wannan saurayi nata shi ya kamata ta aura, domin ko ba komai za ta zama mahaifiya a wajen shi.
To kun ji ita kuma ra'ayin Marakisiya kenan, take cewa muddin fa ta haifi baban ta auri baban tsohon saurayin nan nata, ta zama uwa a wajen shi, dole ta dinga jujjuya shi. Inda kuma Suleiman Suleiman yake cewa to ni dai fatan alkhairi ne zan muku akan wannan shiri da kuka fara, da fatan Allah ya sa a ci gaba kuma ɗaure da shi lafiya. Ina maka fatan alkhairi Abba Effects. To ni dai Abba Effects na godiya, sannan ina jaddada muku cewa ga waɗanda network yake ba su wahala, za ku iya aiko mana saƙonku ta wannan lambar waya. Sannan kuma ga waɗanda suke da lambar mu ta WhatsApp, ita ce dai ba wata ba, za su iya aiko mana saƙonninsu ta WhatsApp. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke a tare da mu a kodayaushe, kuma har yanzu muna dakon ra'ayoyinku. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawwa, barka da wannan lokaci, da wa muke tare?
Abu da tsaron kuna da Salwa daga nan Taif.
To Malama Salwa daga Ta'if, muna godiya. To menene ra'ayinki akan wannan labari?
Ra'ayina?
Na'am.
Abin da ya kamata ta koma ta aure baban aminiyar tata, saboda ita ma ita ce amanar ta, ta je ta auri baban aminiyar tata, ita ma ta ji inda daɗi.
To fa, wato kima dai kina goyon bayan masu cewa ta auri mahaifin Rukayya.
Eh, ta auri mahaifin aminiyar tata ita ma.
To akwai masu cewa idan ta auri mahaifin shi tsohon saurayin nata, ai ta zama uba a gare shi. Menene ra'ayinki akan haka?
Ya zama da haka, na fi so ta auri mahaifin wadda ta ci amanar tata.
To muna godiya Malama Salwa daga Ta'if.
Masha Allah, godiya nake.
Muna godiya, sai mun ji ki a nan gaba. Da fatan dai kin danna mana subscribe.
Masha Allah, ana subscribe muku zan.
Masha Allah, to muna godiya sosai da sosai, a tashi lafiya. Yawwa. To kun ji dai ra'ayin Malama Salwa daga Taif, inda ita ma ta goyi bayan cewa ya auri mahaifin Rukayya domin ita ma ta ɗanɗani irin cin amanar da ta yi mata. Hello, assalamu alaikum.
Salam.
Yawwa, barka dai, da wa muke tare?
Ina tare da Aisha Sanusi ne.
Aisha.
Daga nan Saudiya.
Aisha daga Saudiya.
Aisha Sanusi.
To Malama Aisha, menene ra'ayinki akan labarin da muka bayar?
A gaskiya ne ra'ayina idan ni ke yarinya.
Na'am.
Allah baban saurayin kawai zan aura.
Ok, ke kuma baban saurayin zaki aura. To menene dalilinki na faɗin haka? Tunda kowa dai yana faɗan dalilinsa. Hello Malama Aisha, kina tare da mu? Ya salam, to ‘yan uwa ina ji dai an samu tangarɗar na'ura ba ta tare da mu ko network ya yanke ta. Ta nan gefen akwai saƙon da ya shigo na Hauwa'u Halilu inda take cewa Assalamu alaikum. To a nawa ra'ayin sai Zainab ta auri mahaifin ƙawarta ko ta wuce haushinta, bisalam. Muna jin daɗin shirye-shiryenku da ake ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantar da mu a kodayaushe. Allah ya ƙara hazaƙa da ɗaukaka, ya kare mana kai, bisalam. To ina godiya Malama Hauwa'u Halilu. Mun gode da wannan saƙo naki. Ta nan gefen kuma akwai saƙon da Iman ta aiko na cewa Assalam. Na yi ƙoƙarin kira amma network ɗina ba shi da kyau. Ni dai a tunanina kuma a ra'ayina ina ga dai ya kamata ta auri mahaifin tsohon saurayin nan nata To Malama Iman, mun gode sosai. Abdulrahman Murja take cewa masha Allah. Sai kuma it is cool or cookies kamar yadda aka rubuta tana cewa babar Rukayya. A ra'ayinta kenan ya kamata ta auri babar Rukayya, inda Zulfawu Muhammad take cewa masha Allah. Sai Shahidat Abubakar Abubakar take cewa assalam, to alaikumussalam. Rukayya Muhammad kuma ta yi mana alamar jinjina ne. Muna godiya da dukkanin saƙunan nan naku da kuka aiko mana. Da fatan nan gaba za ku jajirce domin shigowa kai tsaye ta hanyar kiran waya. Mun gode. To muna godiya sosai da sosai da saƙonninku da kuke ta aiko mana na ra'ayoyinku. Yanzu kuma insha Allahu za mu matsa zuwa shirinmu na gaba mai taken shin ko kun san, sai ku biyo mu domin jin da me muke tafi. Shin ko kun san a shekarar 1923 wani Ba'amurke mai suna Frank Hayes ya lashe wata gasar tseren dawakai duk da kasancewar ya mutu sakamakon ciwon zuciya, amma bai faɗo daga kan dokin ba. Shin ko kun san cewa a shekarar 1567 mutumin da gemunsa ya fi kowanne tsayi a duniya ya rasa ransa sakamakon take gemun nasa da ya yi lokacin gujewa wata gobara? Shin ko kun san akwai wani ƙauye a ƙasar Netherlands wanda babu titi ko guda a cikinsa, duka hanyoyin ƙauyen na ruwa ne sai gadojin da ake bi da ƙafa? Shin ko kun san cewa duk ƙwarewar ɗan sanda wajen iya bincike bai sai ya kama iska ba, sai dai ya kama 'ya'yanta? Shin ko kun san cewa mutum ba zai iya lasar gwiwar hannunsa da harshensa ba? Na san cewa jama'a da sun ji wannan ƙarshen labarin za su yi ƙoƙarin lashe gwiwar hannunsu da harshensu, wanda kuma hakan ba zai yiwu ba kwalelanku. Da fatan dai kuna jin daɗin wannan shiri namu na Barka da Dare, a cikin kuma ɓangaren nan da muke kawo muku abubuwan da suka faru a baya mai suna Shin ko kun san. Muna dai daɗa jaddada muku cewa ga waɗanda ba su samu damar kiran layin mu ɗazu ba, za su iya ƙoƙartawa a yanzu yanzu domin jin ra'ayoyinsu akan wannan labarin, sannan kuma da kuma ra'ayoyinsu akan wannan Shin ko kun san ɗin da kuma labarin Zainab da Rukayya da muka baku. Ko ƙarshen shirin nan namu mai taken Barka da Dare. Ga waɗanda suka yi ta ƙoƙarin kiran mu a waya amma network bai ba su damar samun mu ba, muna godiya sosai da sosai, wanda ya kasance kuma jibi idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da sabon shirin. Don haka waɗanda ba su samu damar kiran mu a waya ba, za mu ba da lambobin waya guda biyu. Idan baka samu a wannan ba, insha Allahu za ka samu a wancan. Dama abu na network sai a hankali, sai kuma mun yi haƙuri da shi. Bayan haka kuma daga yau za ku iya aiko mana saƙonnin ra'ayoyinku ta WhatsApp, imma ta magana ne ko kuma a rubuce. Mun gode.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya, sai kun ji ni insha Allahu da cikakken shirin nan gobe. Za a haɗe muku shi waje ɗaya a saka muku. Sannan kuma jibi za ku ji ni ɗauke da wani sabon shirin namu. Mun gode. Bisalam, kwana lafiya. Kada dai ku manta da subscribe tare da alamar ƙararrawa. Na gode.